Salamu alaikum. Kiwon lafiya, kiwon lafiya a tafin hannunka. Yau za mu yi fitowa ta 15. Kamar yadda aka sani, mun yi ta magana akan abubuwa wanda suka shafi ciwon baya, muka zo kuma muka yi magana akan abu na 14, fitowa ta 14 akan kiwon lafiya a tafin hannunka. Yau abunda za mu yi magana a kansa shine abubuwan da suka shafi sanyi. Sanyi ɗin nan yanzu ya shigo, Allah ya nuna mana wucewarsa lafiya. To kamar yadda aka sani dai, sanyi lokaci ne wanda yake buƙatar wato ɗumi, mutum ya kasance jikinsa yana samun ɗumi, kuma ana shan abubuwa masu ɗumi, kuma ana kula da kai da shafa mayuka waɗanda za su taimaka ma jiki. To ba abunda yafi samar da dama a cikin sanyi kaman wato mura. Muran nan takan durƙusar da sha'anin mutum, ya zama har wani lokaci ma takan sa zazzaɓi, yawanci yawan tari, atishawa da ciwon kai. Duk mura zaka ga tana sa irin waɗannan. Wani lokaci kuma hanci ma ya riƙa zuba, wato da yanayi na majina. To dole ne mu kula da kanmu a cikin wannan yanayi, wanda suke suna da shekaru da kuma masu ƙananan shekaru, zaka ga abun yana yawan damun su. To abubuwan da za a yi ƙoƙari a kansu sune wato a yawaita amfani da ruwan ɗumi a wannan lokaci. Za a yi alwala ne, ko za a yi tsarki ne, ko za a wanke jiki ne, to ruwan ɗumi yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Wanda za a sha ne a cikin wato wanda za a sha ne wato domin biyan buƙatar ƙishi, to ruwan ɗumi kuma zai bada fa'ida sosai. To kuma kamar wanda suke da shekaru kuma za su iya amfani da wannan tafarnuwa, wanda idan aka ɗan dandaƙa ta, tafarnuwa ƙwara ɗaya da ruwa kofi, ƙaramin kofi, aka saka ya kwana aka sha, wanda suke da shekaru ko kuma ƙananan yara da cokali za a iya ba su. To amma abunda muke faɗa, kiwon lafiya a tafin hannunka, to za a yi amfani da wannan nan tsakiyan nan tsakanin wannan wato yatsun nan guda biyu da kuma wannan guda biyu na wannan gefen suma, to nan tsakiya, nan tsakiya ana gani, nan tsakiya, to shi za a riƙa daddannawa idan akwai tari. Ana daddannawa, sai a daddanna tsakiyan nan, to za a ji ana ɗan jin ciwo-ciwo a jiki. To kuma haka a juya, a juya bayan shima a danna tsakiyan, shima dai tsakiyan dai har yanzu, shima a bayan nan dai tsakiyan shi za a danna. To in Allah ya yarda, in dai tari ne na mura ko na babba ko na yaro, wato kiwon lafiya a tafin hannunka, da yardar Allah za a samu afuwa. Da fatan insha Allahu za a yi mana subscribing, a yi mana like daga cibiya Baba Herbal Medicine. Allah ya ba mu sa'a.